A halin da al'ummar musulmi suke ciki, musamman a Gabas ta Tsakiya, matsalar rigiman Iran da Amerika da ƙawayenta. ‘Yan uwa, mu sani Iran musulmi ne. Bisarfin nazar duk wani abu da zaka faɗa na aƙidan su, duk waɗannan wasu abubuwa ne da daman ƙirƙirarru aka kawo don su yi amfani a irin wannan rana kuma su hidimta wa kafirai. Tunda yanzu ban manta ba, last time da aka yi wannan ɗan rigima tsakanin Iran da Isra'il, na ga malami, kai mutum ma biyu wanda na gani da ido na, na ji da kunne na, banda waɗanda ban ji na gani ba, kuma malamai mu'tabarun a ƙasa sun hau mimbarin huɗuba suna maganan cewa wallahi ƙara Isra'il da Iran, kuma wai musulmi, kuma kawai musibar zafin aƙidar nan da aka sa Sunni Shi'a, kuma ƙirƙirarren abu ne, ƙarya ne, dukkan musulmi musulmi. To idan har za a iya samun malami mai wa'azi ya tara al'umma na Juma'a ya ce musu ƙara ba Yahudan Isra'il da musulmin Iran ɗan Shi'a, to kaga wannan ai ya gama wa kafirai hidima, ya gama wa kafirai hidima. So da haka kar mu yarda a yaudare mu da wannan magana. Duk abin da za a faɗa maka kan Iran, ka dai ji a ranka cewa musulmai ne. Duk abin da za a faɗa maka akan Isra'ila da Amerika, ka ji a ranka cewa Yahudawa ne kafirai. Allah da ya tashi faɗa mana manyan maƙiyanmu, in mun yarda mu musulman ne, to manyan maƙiyanmu ya ce mana latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Ba latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu shi'ata ba, haka Allah ce ba, ba shi'a ce ba. Yahudu da mushrikai su ne Amerika da Isra'il. Allah ya ce su ne manyan maƙiyanmu, amma wai yanzu kai kana ganin wai har ƙara su da musulmin Iran kawai dan ya ce yana Shi'a. Wanda inda za mu ɗauki nusus na Ƙur'ani, akwai abinda hankalinka ba zai iya baka ba. Yanzu ko ka san lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da ayar take cewa a ƙarshen Suratul Qitali, Allah yake cewa ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ku da yanzu ake fama da ku, ku kawo ai aikin Allah, ko kuna kiyawa ko Allah fa bai roƙa dan yana talaka ba. Allah mawadaci ne fa, ku ne talakawa fa. Ku ba da ɗaya ne a baku linkin baninki. Ashe yanzu ku ba da abu investment ne ake cewa. To in ma kun ki bayarwa yanzu, Allah zai zo da wata jama'a, yastabdil qauman ghayrakum. Allah zai canja ku da wasu mutanen da su ba irin ku ba ne. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi, yace sai wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad, yace ya Ubangiji, waɗannan mutanen da Allah yake cewa zai canza su da mu kuma su ba irin mu ba ne, wanda mutane ne? Abu Hurairah yace Salman al-Farisi yana kusa da Annabi Muhammad. Salman al-Farisi mutumin Iran ne, yana kusa da Annabi Muhammad. Sai Annabi Muhammad ya dora hannun shi akan kafaɗa shi, ya dafa shi, ce hum qaumu hadha. Yace law kana ad-dinu manutan bi surayya latanawalahu qaumu hadha. Annabi ya dafa kafaɗa shi, ce su ne mutanen wannan mutumin, jama'a wannan dangin shi. Yace waɗannan mutanen addini da za a kai shi a rataya shi akan tauraron Surayya, wallahi sai sun je sun ɗauko shi. Ka san ma'anar tauraron Surayya? A kai shi wata duniyar. Yace latanawalahu qaumun min haula'i. Yadda suka zurfafa a ilimin kimiyya, kai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yau da za a kai wani abu a wata duniya, su ne ƙasa ɗaya ta musulmi da za su iya zuwa a kan kimiyya. Da Allah, haka ne ko ba haka ba? Latanawalahu qaumun min haula'i. To ba ina so in tsarkake su ko, amma dai ina so in tuna mana cewa a matsayinsu na musulmi suna da haƙƙin mu musu addu'a Allah ya ba su nasara akan kafirai. Kuma mu sani, ko mun yarda ko mun ki ko mun so, nasarar Iran nasarar musulmin duniya ne. In ma kai kaji banda kai, wannan kai ya shafa. Karayar Iran karayar musulmin duniya ne. Duk da maƙotanta, lil asf shadid, Su ne suke sahala sararin samaniyansu ga Isra'il da Amerika a ratsa a kai wa musulmin Iran hari. A daidai lokacin da Iran za ta harbo missile zuwa Isra'il, garin Yahudu, wannan ƙasashen na musulmi su za su yi ƙoƙarin kaɗe wannan missile ɗin kar ya je Isra'il. Halin da ake ciki nan a Gabas ta Tsakiya. Idan za su ɗauko missile su auna base na sojojin America da ke Kuwait ne, ko yake Qatar ne, ko yake Oman ne, ko yake United Arab Emirates, ba da musulmin Kuwait suke faɗa ba, da sojojin America da ke Kuwait suke faɗa. Amma musulmi suna nan suna ganin wai ana ya kai yaƙi ƙasashen musulmi injiwa. So da haka kar mu manta da wannan ƴan uwana musulmi a cikin addu'a. Mu ji aran mu cewa faɗa ne tsakanin kafirci da musulunci, ko mun so ko mun ki, haka ne, ba wani ma'ana ta biyu. To matuƙar mun yarda da imanin mu da nagartar tauhidin mu, to mu ce ƴan uwan mu mummunai, ko da da addu'a ne, ko da ba dan an raina addu'a ba, addu'a ita ce komai. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Saboda haka mu tsaya da addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara da dukkan ƙasashen musulmi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da makiya suka zagaye mutum, zaka ga kullum addu'a, kullum nafila, kullum taka tsantsan. To wannan wata rahama ce har wa yau da Allah ya sanya competition tsakanin ɗan adam. Wannan competition ɗin shine sirrin kowane irin ci gaba. Da za mu dawo yanzu a wannan zamanin da duk wani ƙere-ƙere da ke gani da wani technology, asalin abin da ya ba ɗan adam irin wannan takaddum ɗin shine yaƙe-yaƙe. Zan ce lokaci na farko da ɗan adam ya iya keta sararin samaniya ya je duniyan wata, wannan abin ya faru bayan yaƙin duniya ne. Bayan yaƙin duniya, a lokacin da aka shiga yaƙin duniya, ƙasashen da suke da takaddum, saboda yanayi ya ba da dole sai sun ƙara buɗe wuta, sai sun ƙara dagewa da tunani cikin samarwa kansu makamai da za su iya yaƙar makiya da kuma za su iya kare kansu. A ƙoƙarinsu na samar da waɗannan hanyoyin technologies ɗin shi ne kuma bayan yaƙin duniya ya wuce suka gane ashe akwai wani ilimi da za a iya isuwa zuwa gare shi in an ci gaba da ɗaurawa. Wannan ne ya sanya har aka samar da tsarin kumba Apollo, har aka samu aka je duniya wata karan farko. Abin da ya kawo wannan taqaddum ɗin da duk na'urorin nan na sadarwa da abubuwa, asalinsu musibar yaƙi ce da ɗan adam ya shiga ya fara nema wa kanshi hanyoyin mafita dole. Kuma a ƙoƙarin wannan dama Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Shine abin da Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka. Duk in dai zaka yi wani hoɓɓasa, to kullum Allah zai tabbu da kwakwalwanka, kana ƙara samun isuwa zuwa ga abubuwan addada baka isa zuwa gare su ba. Saboda haka ashe wannan adawar da wannan ƙiyayyar da ke tsakanin sashe da sashe tana taimakawa ɗan adam ya sana'antu, ya koma wani mai fikira da faɗi, ya samar wa kanshi abubuwan da da babu wannan adawar da ba zai samar da su ba, ya sama wa kanshi ƙarfin da da babu wannan adawar ba zai samar da shi ba. Saboda wannan shi kanshi da Allah ya sanya wannan gabar a tsakanin juna, shi ma wani nau'in rahama ne, domin ɗan adam kullun ya zama cikin takaddum, ya zama cikin ci gaba fiye da inda ya tsaya jiya ko shekaran jiya ko bara ko bara wancan. So wannan shi ma dai wani nau'i ne na rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala.